Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Ba Ni Ne Kaina Ba, wanda Sawwama Ƙawwama ta rubuta, ni a Yarima zan karanta. Mi sauraro lafiya. Taron da aka yi ya tunatar da mu a inda muke. Saki na yayi yana wani harare-hararen borin kunya. Mu je ki ci abinci. Noke kafaɗa na yi, na ce no, ni dai Coke zan sha. Shi ma haɗe rai yayi ya ce no. Na ce to, ni dai masara. Ina haɗe girata. Yatsar shi ya sa a tsakiyar girata ya ce na ji, to sake fuskar, kin san ba na son tattarewar goshin nan naki irin wannan haɗe gira haka. Let me get it for you, just to take care. Okay, na gyaɗa kai, ya manna min kiss a goshi kafin ya fita. Yana fita suka cakumo ni, shegiya zo ki gaya mana abin da kika yi wa yayanmu, duk ya susuce. Daga kafaɗa na yi, na ce me kuwa na yi mishi, ina dariya. Ana yin sallar magariba, ya shigo da masara, lokacin muna ɗakin mama, mama na uwar ɗaki tana sallah, dan mu mun yi, cikin zumuɗi na tashi, na tare shi, hannu na sa na karɓi leda da ke hannun shi, tuni ƙamshin gasasshiyar masarar ta ziyarce ni. Ban bi ta kan shi ba, na zauna, jikina har rawa yake, na buɗe na ɗau masara ɗaya, aiko da zafinta. Fara ci na yi, kamar wacce ta wuni da yunwa, gaba ɗaya ido suka zuba min, tun ba shi ba, da ya san ba haka take abinta ba. Sisira ma mamaki suke yi, don sun san ba wani damuwa ta da gasasshen masara ba, dama dama ma dafaffe, don ko zuwan su garin su haka za su yi ta kwaramniyar gasa masara, ina kallon su, amma yanzu ci nake kamar an aiko ni. Mama ce ta fito, tana faɗin Zakiya, ai yanzu dai za ki ci abinci, tun da kuka iso ba ki ci komai ba, sai Coke. Ridwan ne ya amshi batun nata da faɗin yauwa mama, hala ke za ki sa ta ci abinci, don wunin yau gaba ɗaya bata ci komai ba sai gasasshen masara. Mama ce ta juyo inda nake, ta ga yadda nake cin masara, har na cinye ɗaya, ina ƙoƙarin cin na biyu, ta ce ikon Allah, don tuni ta fara sashen wani abu. Don tun shigowarsu ta zargi hakan, ganin irin kyawun da ta ƙara, amma sai ta yi la'akari da zaman waje ɗaya, tun da dama ita mai kyau ce. Don ta tabbatar, sai ta ce to ki ci wani abu mana kafin masarar, ko amai zai sa ki. Da sauri na ce eh wallahi mama, don ko tuna abinci na yi sai na ji zuciyata na tashi, shi yasa ma ba na bi ta kan abincin. Masha Allah, cewan mama, to kuma ba kya sha'awar cin wani abu sai masara? Shiru na yi ina tunani, can na ce yauwa mama, sai popcorn. Kallon juna Sisira suka yi cike da mamaki, shi kam dafe kan shi yayi don ganin yanzu ma ba wani abin kirki ta ce ba, wai popcorn. Yauwa mama, da irin dry plantain ɗin nan. Mama ta ce to Ridwan, a samo mata. Tsaki yayi ya ce mama ta tashi mu tafi don na gaji da siya mata a hanya. Gaskiya kam ku je ku huta, ke Zakiya tashi ku tafi gida, gobe zan shigo ni da Dr. Zainab. Miƙewa na yi ina neman gyalena, na ce mama waye ba lafiya? Ba kowa, za ta zo ne ta muku barka da zuwa. Na ce to. Sai da ya biya jiro mun popcorn da dry plantain muka kama hanyar gida. Duk a gajiye yake, don shi yake driving ya tura sojojin shi gida. Muna isa wanka yayi, ni ma da ƙyar ya ɗaga ni daga cin popcorn yayi mun wanka. Kwanciya yayi yana kallon yadda nake cin popcorn ɗin ina korawa da Coke. Shi shan Coke ɗin ne baya so. Bacci ya fara ɗaukar shi, na taɓa shi, ina faɗin mijina zan ci plantain kuma na bar shi a falo, ka zo ka raka ni. Bacci cike da idon shi, ya tashi muka je muka ɗauko, har zai kwanta, na ce ruwa zan sha kuma babu a firij ɗin da ke nan. Nan ma ya miƙe yana layi don bacci ne da gajiya a tattare da shi. Ruwan na ɗauka, ya kalle ni da limsasshen ido, ya ce shi kenan ko akwai wani abu? Kai na girgiza tare da faɗin babu, ja na yayi, ya ce oya mu je, please Precious ki kwanta, dare ya yi kuma duk mun gaji. Kafaɗa na maƙale, na ce ni ban jin bacci, kai kawai ya gyaɗa min, ya kwanta. Hira na fara mishi, tun yana amsawa har ya shiru, bacci ya ɗauke shi. Ni kuwa idona ya bushe ƙyamas ba alamun bacci, sai buruntu nake. Kayanmu na fara jerawa a wardrobe. Ɗago kai yayi, jin buruntu yayi yawa ga haske da na kunna. Precious, what are you doing? Ƙarfe 2 fa baki kwanta ba. Baki na turo, na ce ni bana jin bacci. Tashi yayi, ya janyo ni, ya kashe wutan, sa ni yayi a jikin shi, ya ce kwanta, baccin zai zo.
Haka na dinga mutsu-mutsu sai kusan 3 na samu bacci. Da asuba a daddafe na yi sallah, ko doguwar addu'a ban yi ba, na lallaɓa na kwanta. Kallon yadda tana kwanciya bacci ya ɗauke ta yayi, ya ce, "Ato ba dole ba, rigima ya hana ki yin bacci jiya. I wonder what I wrong with her." Karatu ya ɗan taɓa, shi ma ya koma gado ya jawo ta jikin shi. Ba su suka farka ba sai wajen 12, lokacin ma wayar shi ce ta tashe su, mama da Dr. Zainab ne suka iso. Hijab na zira na fito wajen mama, kayan ti na ƙoƙarin kawo musu, mama ta ce, "A'a, mu ai na rana muke jira yanzu kam, don mun tsufa da karyawa." Dariya na yi, na zauna na gaishe su. Dr. Zainab ce ta min tambayoyi, sannan ta bani wani kwalba, na je na yi fitsari na kawo mata suka tafi. Da yamma ta kai wa mama test ɗin ina da cikin sati 5, murna kamar za ta yi yaya. Ba shiri ta kira Ridwan ta ce ya zo, albishir ta mishi tare da bashi maganin da Dr. Zainab ta yi prescribing wa Zakiya. Ina kwance bayan na gama cin masara, bacci ya ɗauke ni. Ban ji shigowar shi ba, sai kisses na ji yana showering ɗina da shi, ido na buɗe ina kallon shi. Murmushi ya yi, ya tashi tsaye tare da ɗago kwala ɗin rigar shi sama, ya yi wani doro yana wani bubbuɗewa. Tashi na zaune ina kallon shi da mamaki. Gira ya ɗaga min, ya ce, "Kin gane ko?" Ido na zaro ganin abin da yake yi. Ya ɗan ja dogon hanci na, ya ce, "Yauwa, kin ji ni ɗin fa ba na wasa ba ne, na dage na zage dantse tare da baje ƙwanji na yi noma. Noma kuma ya yi albarka, tunda har tsiri na ya tsiro a gonata halak malak." Gira na ɗaga na zuba mishi ido da baki da hanci don ban gane inda maganarsa ta doka ba, duk da na san yana cewa ni gonarsa ce, to me yake nufi? Ganin ban fahimce shi ba ya sa ya ɗauke ni yana zagaye falo da ni, yana faɗin, "Precious, we are pregnant, we are going to be a parent." Toshe kunne na yi jin yadda yake ihu at the top of his voice. Ajiye ni yayi, ya riƙo hannuna yana rawa da ni irin na rawar turawan nan. Ni dai ido na zuba mishi, wai ina da ciki, ni Zakiya ce ke ɗauke da ciki, kuma wai Yarid shine uban ɗan. Allah buwaye gagar misali, wa ya san haka zai faru? Kulawa na musamman nake samu a wajen wannan zuri'ar, kowa nan nan yake da ni, sisira mamaki suke yi yanda na shawo kan Yaya Ridwan a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wai in gaya musu irin sirrin da nake amfani da shi. A gaban kowa Yaya Rid nuna min soyayya da kulawa yake, wani sa'in har kunya yake bani. Ranar da muka je gidan Daddy, motsi kaɗan zan yi, zai ce, "Precious, ya dai, me kike so?" Sai da mami ta gaji, ta ce, "Ridwan, yaushe son mace mai da kai mara kunya?" Murmushi yayi yana shafa kai, ya ce, "Mami, ai ita ɗin ce, ba lafiya ne ya ishe ta ba, shi yasa." Dariya ta yi, ta ce, "Lallai kuwa manya, za a zama uba, ai ba zaman lafiya." Shi ma dariya yayi, ya ƙwala wa Fadila kira, dan Farida ta je yin online registration na posting ɗinta, dan ba ta yi tare da su Fadila ba, ko meye dalili oho. Zuwa ta yi tana wani karairaya, sai wani yatsune fuska take yi, ni abin har mamaki yake bani, dan dai da ba haka Fadila take ba. Na san ita ɗin mai son kai kanta ce kuma tana da rashin kunya, amma yanzu abin ya yi yawa, musamman a gare ni, ta mai da ni maƙiyarta ta gaske, ban san dalilinta ba, Sisira sun ce baƙin cikin kyau na take. Abun bai ta'azzara ba sai da aka fara magana aurenmu da Yaya Rid ta ƙara kafa min ƙahon zuƙa, magana arziki baya haɗa mu sai dai harara da tsaki, in ko kaga ta mun magana to baƙa ce ta gaya mun. Kuɗi ya ciro a gaban aljihun shi ya miƙa mata, fuskar nan a murtuke idan bai son raini, ya ga alama kuma yarinyar na tashan balagar tsuntsaye, ya ce, "Ki je ki siyo Precious masara, na ga akwai mai gashi a farkon unguwan nan." Mami ta ce, "Allah ya shirye Fadila, ni dai ban san inda ta ɗauko mugun halin nan ba, saboda wannan halin ita da 'yar uwarta ba wani shiri suke ba." Ƙofa ya yi, ya ce, "Barni da ita, tara ta nake yi, ran da za ta shigo hannuna za ta gane ba ta da wayo." Muna nan zaune ta shigo da dafaffen masara, yana karɓa ya ga dafaffe. "Dan ubanki dafaffe na ce ki siyo." "Ya Rid, ai baka faɗa min wanda zan siyo ba, ke kuma kin fi ƙarfin ki tambaya ko? To maza ki je ki mayar ki karɓo gasasshe." A fusace ta fita, ran nan fal tsanin Zakiya, wallahi sai ta ɗau mataki. Tana fita Farida ta shigo, ihu ta saka, ta faɗo jikina tana murna, da hanzari Yari ya tashi ya ɗaga ta yana masifa, Ke baki da hankali sai kin ji mata ciwo? Ido ta zaro tare da rufe bakinta. Mami ta ce su hankali ne da su, Allah dai ya shirya. Gyaɗa kai Farida ta yi tana dariya tare da haɗe hannunta waje ɗaya. Ta ce sorry ƙawata, na yi missing ɗinki ne, zo mu je ɗaki. Miƙo min hannu ta yi, na kama ina dariya. Muna shiga ta ɗaka min duka ta ce shegiya, na ga mutumin ya yi ladab. Sosa bayana na yi, na ce shi ne za ki zage ki ɗaka min duka haka? Ke da Yaya Rid ne. Na juya kamar zan fita, ta riƙo ni, ke rufa min asiri, kar ki sa a lallasa ni a ce zan ɓarar da ciki, don na ga rawar kan da yake yi kenan. Dariya nai, na ce ina kika ji ina da ciki, Salima magulmata. Ba ruwan Salima, shi uban gayyan ne ya yi ta kira yana faɗa wa mutane. Muna zaune da mami ya kira ta, na ce lallai kuwa, ina zama a bakin gado. Kayan jikinta ta fara cirewa, ni kuma na ɗauko fayil ɗin da ta shigo da shi. Ido na zaro ina kallonta da mamaki, na ce Farida, wa ya aike ki applying Lagos? Wa zai bar ki ki yi karatu a wani gari balle Lagos? Ɗaura tawul ta yi, ta zauna a kusa da ni, ta ce saboda a can zan yi aure, ba na son in yi apply BUK, magana aure na ya tashi a nemi hana ni saboda karatu. Na ce aure, wa za ki aura? Fari ya koma aiki Lagos ne? Tsaki ta ja, ta ce ban son rashin mutunci, ni dama na taɓa ce miki ina son Fad ko zan aure shi? Na ce to waye wannan kuma? Farida, da sanin Abba kika cike Lagos? Ajiyar zuciya ta sauke, ta ce su Daddy ba su sani ba, asali ma wanda na yi don shi bai san na yi apply ba, sai yau zan gaya mishi. Inna lillahi, ni kam waye wannan Zakiya, abu gadan-gadan ba tare da kin shawara da kowa ba akan shi? Ya Auwal ne, Zakiya, shi ne wanda zan iya komai saboda shi. Ban gane ya Auwal ba, wani ya Auwal ɗin? Ya Auwal naki mana, shi ne Zakiya, shi nake soyayya da shi, nake fatan ya zama abokin rayuwata. Rungume ta na yi, ina tsananin farin ciki, na ce amma na ji daɗi wallahi, ke da ya Auwal abin ya yi wallahi. Ni da ina ce, Yusra ce fa budurwarsa. Dariya ta yi tana hararata, na ce ba haka ba ne to, Yusra ce kawai ta san yana so na, wai in ji shi, kama ƙafa yake da ita. Dariya na yi, sai kuma na kalle ta, na ce to ya za mu yi da su Abba, kin san dai sai an ci ubanki. Kafaɗa ta ɗaga, ta ce sai me, in dai zan kasance da hubbi na ba ni da kes, kuma ma ya ce ya yi wa yaya magana, ya ce zai zo a cikin satin nan ya sami su Abba. Anya Farida ba ya Auwal ne ya sa ki cike Lagos ba? Da sauri ta ce wallahi bai sani ba. Shiru muka yi da magana ganin Fadila ta shigo. Ganin Fadila ta shigo tana wani fusge-fusge, wai ki fito ku tafi. Ta juya ta fita. Kallon juna muka yi da Farida ta taɓe baki, muka miƙe muka fita. Daga gidan mama, gidan Hajiya muka nufa, mun samu tana zaune tana kwaɗon zogale, tuni raina ya biya, amma dai na dake. Bayan mun gaisa ne ta kira mai aikinta, ta ce Saude, ɗauko min plate in sa wa wannan kishiyar tawa zogale. Da sauri har Yarid ya ce wata kishiyar taki ba za ta ci ba, ita fa ba komai take ci ba, ato. Kankance idanu ta yi, ta ce wallahi Rilwanu ka fita idona sai ta ci zogale, magani ne, za ka zo ka min fi'ili. Na gaya miki, ni ba suna na Rilwanu ba, in ba za ki iya cewa Ridwan ba, ki yi shiru da bakinki. An ƙi a yi shiru ɗin, an ce Rilwanu, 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 ka yi abin da za ka yi, ta ƙarasa tana zabga mishi harara. Haɗe rai ya yi, yana ta kwafa ba ƙaƙƙautawa. Ni kan mai zan yi ban da dariya, don kullum diramar su ɗaya tana ce mishi Rilwanu. Zogale ta zuba min, tana ajiyewa a gabana, ya ɗauka yana faɗin haka kawai ba za ki samun matata amai ba. Marairaice fuska na yi, na ce mai zan ci, kallo na ya yi da mamaki, ya ce kin tabbata ba zai sa ki amai ba, ina yanzu kika gama cin masara. Na ƙara marairaicewa, na ce ni dai zan ci. Hajiya ta cafe, Allah ya miki albarka 'yan nan, kin min maganin ɗan iya yi, ko yaushe ma ka fara son nata, ina ce a nan ka dinga tijara ba ka son ta. Miƙo min plate ɗin yayi, yana faɗin ungo kafin ta min tonon silili, ni dai dariya kawai nake yi. Ba ƙaramin ci na yi ba, don har ƙari na nema. Hajiya sai tsiya take mishi bai kula ta ba. Kwance nake ina kallon shi yana ta haɗe kaya don saura kwana 2 ya tafi, ni kuma wata kasala nake ji, shi yasa ban iya tashi na haɗa mishi ba. Wayar shi ce ta fara ringing, ya ɗauka cike da ladabi.
Dan Daddy ne ke kiran shi. Ido na zuba mishi don na ga wayar kamar na damuwa ne, don tuni ran shi ya ɓaci, ina ji yana faɗin to sai ta iso za ta gaya min uban da ya aike ta. Ajiye wayar yayi yana tsaki, kallo na yayi ya ce ki duba shegiyar yarinyar nan, wai Lagos State University ta cike, ko gidan uwarwa za ta zauna a Lagos oho. Gabana ne ya faɗi, don na san yau in Farida ta shiga hannun shi mai kwatatta sai Allah. Tashi ne zaune na dawo dab da shi, na ce mijina calm down, ba fa wani abu bane, wai ita da Yaya Awwal ne suke soyayya, shine ta je ta ciki saboda kar ta aure karatun ta ya katse. Soyayya kuma da Awwal? Wani Awwal ɗin naku? Na gyaɗa kai ina murmushi. To shine ba za su faɗa ba, su bari manya su yanke hukunci shine za su yi gaban kansu. Nan dai na kwashe komai na faɗa mishi har da zuwan yaya. Shiru yayi, ya ciro waya ya kira Daddy ya faɗa mishi. Ba komai, tabbas yaya ya kira su ya faɗa musu zuwan shi gobe. Allah ya yi zaɓin alkhairi kawai. Ya ya ce amin Daddy, sauran ma duk su fito da miji, haka nan ba za a dinga sa mana ciwon kai ba. Daddy ya ce hakan za a yi, zan je in samu abban ku mu yi magana. Suka yi sallama, rungume shi na yi ina mai godiya. Ya ce da na miki me, ba za ka yi wa Farida komai ba. Girgiza kai yayi ya ce ai na rantse sai na taɓa lafiyarta. Turo baki nai na ce ni dai a wallahi ko kuma in ta yi ma kuka. Ya ce ba za a yi haka ba, ki bari ko rankwashinta na yi. Dafe kai na yi da na tuno zafin rankwashin shi, amma gara rankwashin da duka. Na ce to shi kenan. Da ta zo kuwa sai da ta sha rankwashi ya fita ya bar mu tare, murna muka dinga yi. A daren nan ne kuma aka kira sauran aka ce kowace ta fitar da mijinta nan da wata 2. 'Yan banzan duk murna suka dinga yi banda Fadila, don ta rasa inda za ta faru. Ta duba duk cikin masu santa babu wanda ya kai Yaya Ridwan kuɗi da kyau da nagarta, ba kuma zai yiwu Zakiya ta fi ta kyau ba sannan ta auri mijin da ya fi nata ba, dole sai dai ita ta fi ta ko su zama ɗaya. Hakan na nufin sai dai ta auri Yaya Ridwan kenan. Washe gari yaya da wasu daga cikin baffannanmu suka zo nema wa Yaya Auwal auren Farida. Bayan sun gama abin da ya kawo su, Yaya Ridwan ya ɗauko su don su zo su ga gidana, tunda yaya bai taɓa zuwa ba, asali ma tun bikina babu wanda ya ƙara zuwa. Sosai suka yi farin ciki ganin muhallina, sun san kam Allah ya ban miji ɗaya tamkar da dubu. Sauka na musu sosai, su ma ba su gushe ba, sai da suka ƙara min nasihohi kan zaman aure da haƙuri. Suka nunar min ba ko da yaushe mutum yake samun abin da yake so ba, in yi haƙuri da duk halin da zan tsinci kaina. Allah baya taɓa barin bawa mumini face sai ya jarrabe shi. Kana fita a wani jarrabawar kana shiga wani ne. Fatan Allah ya ba mu ikon cin dukkanin jarrabawar da zai jarabce mu da shi. Amin. Siyayya sosai ya ya musu, ya haɗa su da mota da direba kan a mayar da su. Ni ma cikin lefena na ɗibi zannuwa da kayan shafe-shafe na bayar a kai wa Salma. Sun tafi sun bar ni da tunanin wane kalar jarabawa kuma zan faɗa yanzu, tunda na kuɓuta daga ƙiyayyar da mijina yake min. Jikina ranar nan a mace na wuni, har sai da Yaya ya zata wani abu ke damuna, ban ɓoye mishi ba, na gaya mishi damuwata, don haka nan na ji zuciyata na tsinkewa. Kwantar da hankalinki sosai, ya ce Allah baya taɓa ɗora wa bawan shi abin da ba zai iya ba, don haka ki kwantar da hankalinki, ki yawaita addu'a, Allah zai sauƙaƙa mana ko menene, don ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Gyaɗa mishi kai na yi, kawai ina sauke ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya kamar wanda aka mintsino shi ya tashi tare da kamo hannuna ya ce I almost forget, zo ki gani. Assalamu alaikum masu sauraro, ma haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka da ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.